To yanzu a wancan lokacin sai na faɗa, sai na ce akwai ƙasashe da ƙungiyoyi da suke zagaye da Isra'ila wanda ita Iran tana taimaka ma wasu. A wancan lokacin, in ba ku manta ba, mun yi lakcoci guda biyu. Mun yi magana akan Hamas da dalilin alaƙar su da Iran, kuma muka ce ba 'yan Shi'a ba ne, kuma ba mu ce a lokacin taimakon da Iran ke ba Hamas ba haramun ne saboda suna da alaƙa, saboda su 'yan Shi'a ne, waɗannan kuma ba 'yan Shi'a ba ne. Ba mu faɗi wannan ba. Sannan muka zo muka faɗi sifofi munana a Ƙur'ani wajen sifa 30 da Allah ya faɗa akan Yahudu, wanda cikin abu mafi muni da Allah ya faɗa akan Yahudu na ta'addanci da shaidar Allah, in dai kashe ɗan adam a doron ƙasa shine ta'addanci, to duk duniya babu ɗan ta'adda irin ba Yahudi, dan Allah ne ya ba da shaida a Ƙur'ani cewa suna kashe annabawa babu dalili. To wanda zai kashe annabi bai mai komai, kaga min babu aula dama ya kashe wanda ke ƙasa da annabi wajen daraja. Wannan dama haka suke. To sai a wancan lokacin sai muka ce to waɗannan ƙasashen da suke zagaye da ita Isra'ila, wanda kuma ita Iran ta ce tana ba su gudunmuwa, tana taimaka musu da ƙungiyoyi, akwai Hamas, akwai Hezbollahi, akwai Houthi da suke Yaman, sannan akwai gwamnatin Bashar al-Assad kafin ta ƙwace a lokacin yana tare da su, sannan akwai wasu a Iraki. Sannan a wannan lokacin da wannan abin ke faruwa, Hamas ɗin aka kashe wasu daga cikin shugabanninta. Ai a farko kun ga yadda ake ta lugudan wuta a Gaza. A wannan lokacin ne Ismaila Haniya ya je ƙasar Iran, kuma ba a ƙasar Falastinu aka kashe shi ba, a ina aka kashe shi? A Iran aka kashe shi. A wannan lokacin Hassan Nasrallah, kasancewar ɗan Shi'a, yana shugabantar Hezbollah a Lebanon. Ita Iran ɗin tana kallo aka fatattakawa Hassan Nasrallah. A wannan lokacin abu kaza ifaru, abu kaza ifaru. To dan Allah, a wannan lokacin idan mun faɗa mun ce a wancan lokacin la'akari da tana kallon mutanen da suka ce suna tare da ita, kuma tana da ƙarfin da za ta tashi ta shiga rigimar nan. Dan Allah, daidai ne muna tare da kai, na fi ƙarfi, zan iya tare rigimar, ina ganin an taso kafin a zo kanka, ya kamata in tashi in gama in kare rigimar, ko in bari sai an maka duka tukunna ina kallo, bayan an gama lallasa ka sai an toke na, sai in ce to yanzu lokaci yayi, dole in tashi in karewa. Based on wannan muka faɗi wancan maganganun a wancan lokacin. Kuma duk wanda ya san abin da ke faruwa ya san abin da ya faru kenan a wancan lokacin. Kuma maganar da na faɗa na ce yanzu in ba dan da bayan ta gama lallasa wa'annan abin ya zamo kanta ba, dalla kuna ganin in za a ci gaba da kai farmaki ga raguwar duk wanda ke zagaye da ita, za ta tashi ta shiga musu ne? Amma tare da haka muka ce tunda ita Isra'ila dama can azzalima ce, ko ta zalunci ƙasashen musulmi da yawa, kuma a haka Iran ɗin ba ta mata komai, kuma ta tashi ta je ta kai mata wa, sai muka ce ita ce azzalima. To kuma duk kullum wanda ya fara tsokana shine wa? Azzalimi. To waccan ka'idar da muka faɗa, shi la'akari da jinginarsu zuwa ga addini, kamar yadda muka kawo maganan fatawar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kaga ba zai zamanto ba asalatan ga waɗanda suke kafare ne, ba su da alaka da imani da Allah da manzon Allah. To a wannan mawqifin, tsakaninmu da Allah, wa ya kamata musulmi su goyawa baya? Iran ya kamata mu goyawa baya ko ƙasar Isra'ila? To wannan shine bayanin da na yi. Na ce ba ni da kowace maslaha a ce a waye gari Isra'ila ta murƙushewa Iran. Dan Allah, in kana musulmi yanzu a doron ƙasa aka waye gari Isra'ila ta murƙushe Iran, mai riba ka a ciki? Kana da riba? Mai maslaha ka? Kaga baka da kowace maslaha ko? To dan ka gane mutane ba wanda zai iya masu, ko Allah bai iya masu. To a lokacin da nake wannan bayanin, wani ya ce wannan ya ce munafunci ne, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne. Aqida ta dangane da Shi'a da aqidunta, kakka ɗauka cewa zan canza mawqifi. Da ko wanda yake cewa wai na canza magana ne yanzu saboda an manta. Nace a'a, Yanzu a Najeriya, na ce ina ganin shi mai bibiyar karatun bai ma san waye ne ba. Yanzu a Najeriya, a kundin tsarin mulkin ƙasar nan, yanzu Isra'ila nan da ake rigima da ita, da zan ce Isra'ila nan Allah ce, bauta mata zan yi, akwai fa section da aka tanada na kare wannan ɓangaren. Dala akwai ko babu? A ƙasar nan ba akwai masu aƙidar kowa Allah ba ne? Suna fitowa su bayyana ta ko ba sa bayyana? An faɗa maka cewa a aƙida ta ne akwai taƙiya ne da zan faɗa maka abu a baki na saɓanin abin da ke zuciyata? Abin da duk ka ji na faɗa shine iya fahimta ta, kuma shine aƙida ta, kuma da shi zan mutu Allah ya tashe ni. To me na cewa wai an yi wuta? Abu nawa ne za a taru in muka san gaskiya ne? Ka taɓa ganin mun sauka akan shi dan an taru? Amma muna iya sauka akan abu in ya bayyana kuskure ne. Saboda ai ba mu sa cewa ba za mu yi kuskure ba, kuma muna yi. Kuma duk wanda ke bibiyar karatuttukan mu ya san mun sha sauka daga ara'u daban-daban. Ko fatawa mu yi mu ce ba daidai ba ne, kuskure ne, mun janye ga daidai. Ko yau muna wannan mawqifin mu canza daga mawqifi kaza lokacin da muka fahimci wannan mawqifin kuskure ne. Muna yin wannan a matsayin mu nawa na mutane, amma kar ka ɗauka cewa wai tasowar mutane da yin ca yana sa mu canja matsayin mu daga abin da ta bayyana gare mu shine gaskiya. Ba ma yi. Sannan cikin wanda ya turo saƙo na yi magana, ya ce wai daga ƙarshe wai in an lura wai rara gefe nake, wai har yanzu ban yadda cewa ita Iran ɗin ƙasa ba ce ta kaza. Ni kawai na yi wannan bayanin ne saboda ‘yan uwa da suka nema, amma ba na wannan bayanin don wani ɗan shi'a ina buƙatar ya ji wai yana ƙaunata don ya yadda da ni. Ba na wannan bayanin saboda cikin magana da na faɗa ma wani ɗazu, na ce mutane ne suka rayu da manzon Allah shekara 23, suka koma zuwa ga Allah, Abubakar da Umar, suka karɓi musulunci hannun Annabi, suka bar duniya, suka samu alfarma, aka rufe su a rauda inda yake da alaƙa da aljanna a duniya. Ga kabarin Annabi farko, ga na Abubakar na biye da shi haka, ga na Umar yana biye da shi. Amma har yau masu wannan aƙida suna ganin waɗannan mutanen banza ne aka raɓa wa Annabi. Wayannan mutanen ne kake ganin nake jiran wai ran da za su yadda ni mutumin kirki ne? A na yi bayani ne a matsayin wannan ita ce aƙidar mu. Kuma yanzu da muka kawo, yanzu ba maganan Ibn Taymiyyah muka kawo ba. Yanzu Ibn Taymiyyah a gurin su duk da ya faɗi wannan maganan, ya ce walau qaddara annahu yakfuru falaysa kufruhu mislu kufri man kadzaba ar-rasul. Amma kaddara, kaga a babun taslimul jadali ne ko? Wanda fatawarsa tana nuna cewa, yana nuna cewa da za a samu mutum ko yana tare da wani nau'i na bid'a, bid'ar ta zama ko ta khawarij ko ta shi'a ko ta murji'a ko ta qadariyya, babu yadda za a yi a haɗa shi da wanda yake kafiri ne asalatan, wanda al'umma ba ta yi saɓani ba wajen kafircin shi. A wannan da wannan muke yin addini, kuma da shi za mu bauta ma Allah. Ba ma fatar, dan ka fahimci ba tsoronka nake ji ba, fahimta ta kenan. Wallahi tallahi ba ma fatar Allah ya nuna mana ran da za a ce Isra'ila ta yi nasara akan Iran, amma muna fatan Allah ya nuna mana ran da Iran za ta yi nasara akan Isra'ila. Ko ka fassara shi munafunci, ko duk abin da za ka fassara shi, ka daɗe baka fassara shi ba. Wannan ya rage naka, kuma wannan shine matsayina, kuma ba zan canza matsayi ba. An fahimta yi? Kuma akan wannan har addu'a za mu, ko muna addu'a Allah ya sa, Allah ya ba Iran ɗin sa'a, ita ta yi nasara akan wa? Akan Isra'ila. Kada Allah ya jarrabi al'ummar musulmi a ce Iran ce, Isra'ila ce za ta yi nasara akan wa? In ka fahimta, ka fahimta. Daga wannan matsalar close case. Wannan na riga na rufe wannan matsalar a yanzu, ba zan sake tattauna ta ba in Allah ya yarda.